Maryam Sanda, shari'ar Allah Ta'ala ko Constitution? Babu buƙatar na yi dogon sharhi a kan lamarin, saboda lamarin ba ɓoyayyen al'amari ba ne. Dalilin rubutun kawai shi ne mu rarrabe aya da tsakuwa a kan masu danganta hukuncin da aka yanke wa Maryam a jiya da shari'ar Musulunci da kuma masu ganin tausaya mata ma laifi ne. Da farko ina so mutane su fahimci cewa shari'ar Maryam babu abin da ya shafi Musulunci da ita tun daga farkonta kuwa har izuwa ƙarshenta. Maganar gaskiya ma ita ce babu wata kotun shari'ar Musulunci a Najeriya da take da hurumin sauraron shari'ar gabaki ɗaya ma. Laifin da ake tuhumar Maryam da shi capital offense ne. Capital offense a dokar ƙasa shine duk wani laifi da hukunci da shari'a ta tanadar masa a ƙarshensa hukuncin kisa ne idan kotu ta tabbatar da laifin mutum. Kotunan jihohi High Court da kuma kotun jiha ta tarayya Federal High Court, sai kuma wasu keɓaɓɓun kotuka Federal High Court kaɗai suke da cikakken hurumin sauraron ƙara makamanciyar wannan. Gwamnatin jiha ko ta tarayya kuwa kaɗai ke da ikon shigar da ƙarar ƙarƙashin ikon Attorney General na ƙasa ko na jiha. Idan an yi hukunci kuwa, gwamnati ce kaɗai ke da ikon ɗaukaka ƙara, ba ko 'yan uwan wanda aka kashe ba, saboda laifin ai gwamnati aka yi wa shi ba 'yan uwa ko iyayen mamaci ba kaɗai. Dokar ƙasa ta fi tsanani a abin da ya shafi kisan kai fiye da shari'ar Allah Ta'ala. Ba kamar abin da ya shafi zina ba ne ba, da wasu ɓangarorin ƙasar ba sa shaida shi a matsayin laifi ba ma, balantana a tanadar masa hukunci. Abin da mu musulmai nake so mu gane shine, da a ce shari'ar Musulunci aka yi amfani da ita akan Maryam, wallahi da ta daɗe a gida tana abin da zai fishe ta, tunda 'yan uwan mamacin sun yafe mata tuni. A shari'ar Musulunci, 'yan uwan wanda aka kashe, idan shari'a ta tabbatar da laifin wanda ya yi kisan, suna da zaɓuka guda uku. Na ɗaya, za su iya yafewa wanda ya kisan kwata-kwata, babu diyya a kansa, sakinsa kawai za a yi. Na biyu, za su iya neman diyya idan danginsa sun biya a sake shi. Na uku, za su iya neman a tabbatar masa da hukuncin shari'ar Allah Ta'ala kawai a kansa, kisa, babu yafiya, babu kuma karɓar diyya. Haƙƙin Allah Ta'ala na azumin kafara guda 60 kuwa baya sauka a kan mai laifi a cikin kowane irin zaɓi da 'yan uwan mamaci suka ɗauka. Sannan ina son masu kiranye ga Maryam akan kar ta ɗaukaka ƙara kuwa su sani Allah Ta'ala da Maryam Sanda su kaɗai suka fi mu sanin gaskiya a cikin lamarin. Ita ta kashe shi ba ita ta kashe shi ba, sai Allah sai kuma ita. Shari'a kawai za ta yi amfani da abin da ya je mata gabanta ne a matsayin shaida ta yanke hukunci da shi. Ana kuma iya samun akasi saɓanin tunaninmu, ba ita ta kashe shi ɗin ba kamar yadda muke tabbatar mata da laifin. Sannan ina son mutane su san da cewa ƙalubalantar aikata laifi ya sha bamban da ƙalubalantar hukunci. A. Ba ni na aikata laifi ba, idan an hukunta ni an zalunce ni. Ƙalubalantar aikata laifi. Ba. Hukuncin nan ya yi tsanani da yawa, babu adalci ga wanda ya sanya shi. Ƙalubalantar hukunci. Ni ba na ƙalubalantar kowanne a cikinsu, amma ina tausaya mata akan jarrabawar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mata. Sannan a yanzu ko Maryam ta ɗaukaka ƙara, ba hukuncin Allah Ta'ala take ƙalubalanta ba, kamar yadda na faɗa, Babu ruwan Musulunci da hukuncin da aka yanke mata, hukuncin da dokar ƙasa ta tanadar take ƙalubalanta. Dokar ƙasa ce kuma ta ba ta zaɓin ƙalubalantar idan tana ganin akwai kuskure a hukuncin da aka yanke mata. A shari'ar Allah Ta'ala da ma constitution ɗin da ta hukunta mutum ɗaya bisa kuskure akan laifin da bai aikata ba, gwamma a saki masu laifi da aka tabbatar da laifinsu mutum 10. A duba wasiƙar Sayyidina Umar zuwa ga Abu Ayyub al-Ansari lokacin da ya naɗa shi gwamna a Kufa, wanda constitution ɗin ma kansa a nan ya kwaikwaya.